A wannan Talata an shiga kwana na 9 a cikin duhu a arewacin Najeriya sakamakon rashin wutar lantarki. Babban dalilin rashin wannan wuta dai, kamar yadda hukumomi suka bayyana, shi ne ayyukan ɓata gari da suke lalata turaken wutar lantarki. Wannan shi ne babban turken wutar lantarkin da ɓata garin suka lalata kamar yadda aka bayyana, wanda shi ne ke ba da arewacin Najeriya wuta. Al'amura dai na ci gaba da dagulewa a arewacin Najeriya saboda rashin wuta, masana'antu, kamfanoni da kuma 'yan kasuwa da ke buƙatar sanyaya sana'arsu na ci gaba da fuskantar babbar ƙalubale. Asibitoci ma na cikin wannan uƙuba, domin kuwa ɗakin gwaje-gwaje da yawa aiki ya tsaya cik. A wasu asibitocin ma ana ba da bayanin cewa ɗakunan ajiye gawa tuni ya cika da wari saboda ruɓewar da gawawwaki suka fara saboda rashin wannan wuta da zai sanyaya ɗakunan ajiye gawan. To amma kafin mu je ga abin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce game da wannan lamarin rashin wuta a arewacin Najeriya. A wannan Litinin ne gwamnonin Arewa suka gudanar da wani babban taro a jihar Kaduna, taron da ya samu halartar manya-manya daga arewacin Najeriya. Ya kuma samu halartar sarakuna daga arewacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Mai Alfarma Sarkin Musulmi. Taron ya kuma samu halartar hafsan sojan Najeriya Christopher Musa, yanda ya ba da bayani kan ƙalubale da ake fuskanta ta ɓangaren tsaro. Ga wasu abubuwa guda 12 da gwamnonin suka tattauna kuma suka amince cewa za su ɗau matsaya a kai, kamar yadda yake ƙunshe a cikin takardar bayan taro da suka fitar. Na farko, ƙungiyar gwamnonin ta jajanta wa al'ummar Maiduguri da ambaliyar ruwa ya shafa da kuma al'ummar jihar Jigawa da tankan mai ta fashe ta kashe mutane sama da 100 da kuma sauran waɗanda ayyukan ta'addanci ya shafa. Sannan kuma ƙungiyar ta alƙawarin cewa za ta ci gaba da haɗa kai da gwamnatin tarayya domin ba da tallafi ma duk wanda waɗannan abin ya shafa. Abu na biyu shine ƙungiyar ta jaddada cewa masarautun gargajiya na da matuƙar muhimmanci wajen samar da dawwammamen zaman lafiya da kuma tsaro. Sannan kuma ta ba da shawarar a ƙara wa masarautun gargajiya damar taka rawar gani domin tabbatar da cewa ta haɗa kai da hukumomi domin tabbatar da cewa an daƙile satar mutane, fashi da makami, rikicin ƙabilanci da sauransu. Abu na uku shine ƙungiyar ta amince da nasarorin da aka samu wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Sannan sai ta jinjina wa gwamnatin tarayya da kuma Janar Christopher Musa kan wannan namijin ƙoƙari da suka yi. Amma kuma ƙungiyar ta buƙaci cewa da a ƙara ƙaimi domin tabbatar da cewa an kawar da matsalolin tsaro a arewacin Najeriya gaba ɗaya. Abu na huɗu kuma shine kan batun zanga-zanga na End Bad Governance wanda ya gudana a watan Agusta a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Ƙungiyar ta yanke shawarar cewa za ta ƙara ƙaimi wajen yunƙurin magance matsaloli da ke haifar da tashe-tashen hankulan matasa ta hanyar saka hannun jari a fannin ilimi, haɓaka sana'o'i, samar da ayyukan yi domin inganta rayuwarsu da kawar da hankalinsu daga munanan ɗabi'u. Abu na biyar shine halin wutar lantarki da ake ciki a yanzu haka. Ƙungiyar ta kira gwamnatin tarayya da ta gaggauta magance matsalar wutar lantarki da ke addaban jihohin Arewa sakamakon ɓarnatar da kayayyakin wutar lantarkin da aka yi. Ta ce wannan al'amari ba wai kawai yana nuna raunin muhimman ababen more rayuwa ba ne, har ma da buƙatar samar da hanyoyin sadarwa na zamani da samar da wutar lantarki dawwamammiya a yankin na Arewa. Abu na shida shine ƙungiyar ta amince cewa arewacin Najeriya na da ɗimbin albarkatun noma wanda idan aka yi amfani da su sosai zai iya rage yunwa da kuma bunƙasar tattalin arziki. A domin cimma wannan buri, ƙungiyar ta ce ta ƙudiri aniyar bayar da tallafi da ya dace ga manoma da suka haɗa da samar da kuɗaɗe, dabarun noma na zamani da ababen more rayuwa kamar tituna da kuma injinan ban ruwa. Matsaya ta bakwai shine ƙungiyar ta jinjina wa shugaban ƙasa a shirinsa na kawo sauyi a ɓangaren kiwo tare da amincewa da samar da ƙuduri domin jajircewa wajen ganin an samu nasara. Abu na takwas da ƙungiyar ta amince a kai shine sauyin yanayi yana da matuƙar tasiri ga muhalli wanda ya haifar da ambaliyar ruwa a sassan Arewa da dama a baya-bayan nan. Don haka ƙungiyar ta ƙudiri aniyar haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da kuma duk wata hukuma mai ruwa da tsaki wajen gina madatsun ruwa da kuma magudanan ruwa domin karkatar da ruwa da ya wuce kima da samun damar noman rani. Abin da ƙungiyar ta cimma na tara shine a ɓangaren ilimi. Ƙungiyar gwamnonin ta amince da tallafawa tare da kuma shigar da duk wani shiri da nufin magance ƙalubalen yaran da ba sa zuwa makaranta da inganta sakamakon ilimi a yankin na Arewa gaba ɗaya. Batun haraji shine ya zo a lamba ta 10 daga cikin abubuwa 12 da ƙungiyar ta tattauna a kai ta kuma amince a kai. Ƙungiyar ta yi tsokaci kan abin da ake ciki kan ƙudurin dokar sake fasalin haraji da aka miƙa wa Majalisar Dokokin ƙasar ta Najeriya. Musamman ma yin nazari kan tsarin harajin da ya saɓa wa muradun yankin Arewa.
Bisa la'akari da abubuwan da suka gabata, taron na ƙungiyar Arewacin Najeriya ya yi watsi da gyaran harajin da ke shirin yi, tare da yin kira ga majalisun dokoki da su yi watsi su kuma yi adawa da duk wani ƙuduri da zai kawo cikas wa rayuwar al'ummarsu. Abu na 11 shine ƙungiyar gwamnonin ta yi gugan zana kan batun nan na cewa ana mai da arewacin Najeriya 'yar bora. Ƙungiyar ta ce don kaucewa shakku, ƙungiyar gwamnonin Arewa ba ta ƙyamar duk wasu manufofi ko shirye-shirye da za su tabbatar da ci gaban ƙasar nan. Duk da haka, dandalin ya yi kira da a yi adalci da gaskiya wajen aiwatar da dukkanin manufofi da tsare-tsare domin tabbatar da cewa babu wani yanki na siyasa a arewacin Najeriya da aka nuna masa wariya. Matsaya na 12 kuma na ƙarshe da ƙungiyar ta cimma shine a halin da ake ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasar nan da ake fama da shi, ƙungiyar ta yi kira ga ɗaukacin al'ummar ƙasar nan da su kwantar da hankalinsu, domin kuwa jihohi da gwamnatin tarayya suna bakin ƙoƙarinsu wajen aiwatar da matakan da za su daƙile wannan matsala. Waɗannan su ne abubuwa guda 12 da ƙungiyar ta cimma a jiya. Mu dai fatan mu a nan, Allah Ubangiji ya ba da ikon aiwatar da waɗannan abubuwa da aka cimma. Kar taron ya zama irin tarurruka makamantansa irin wannan, ya zama taruka ne kawai na shan shayi. Idan aka watse, ba za ka sake jin ɗuriyar ina aka kwana kan batun da aka cimma ba. Idan muka dawo kan abin da muke tattaunawa kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fitar da sanarwa ta bakin mai taimaka masa na musamman Bayo Onanuga, inda ya ce yana cikin damuwa kan halin da arewacin Najeriya ke ciki na duhu na rashin wutar lantarki. Sanarwar ta ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana kaɗuwa da matuƙar damuwa kan hali da arewacin Najeriya ke ciki na rashin wutar lantarki a makon da ya gabata. Sanarwar ta ce shugaban ƙasan da kansa yake jagorantar tabbatar da cewa an magance wannan matsala da ya gurgunta al'amuran tattalin arziki a arewacin Najeriya. Tuni dai shugaban ƙasan ya tiso ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu da kuma mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro Nuhu Ribadu a gaba domin tabbatar da an magance matsalan cikin sauri, a cewar sanarwar. Tinubun ya yi matuƙar baƙin ciki kan samun rahoton cewa wasu ɓata gari sun lalata turaken wutar lantarki da kuma sauran abubuwa da suka haddasa wannan lalacewar wutar lantarki a arewacin Najeriya. Tinubu ya kuma buƙaci injiniyoyi a hukumar rarraba wutar lantarki ta Najeriya, wato TCN, da su gaggauta aiwatar da gyara wannan wutar lantarki domin samar wa mutane haske domin su ci gaba da ayyukansu na yau da kullum. Domin tabbatar da aikin ya gudana a cikin sauri, shugaban ƙasan ya ba da umarni wa Nuhu Ribadu, wanda shine mai ba shi shawara akan harkar tsaro, kan ya yi aiki da rundunar soji da kuma rundunar sojin sama domin tabbatar da cewa an samar da sojoji da su ba wa waɗannan injiniyoyi tsaro tare da kuma kariya har ta sama domin tabbatar da sun gyara wannan guri da aka lalata. Tinubun ya kuma buƙaci sarakunan gargajiya da kuma sauran shugabannin al'umma da su haɗa kai da jami'an tsaro domin tabbatar da cewa ana ba da tsaro wa duk wasu ƙaddarori na gwamnati. Daga ƙarshe ya ce gwamnati ba za ta ɗaga ƙafa wa duk wani yunƙuri na lalata ƙaddarori na al'umma ba.